Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Maimuna Pretty ta ƙaryata Adam A. Zango akan dalilin mutuwar aurensu. Adam Ashaka ya aika wa fasto ɗin da ya zagi Annabi saƙo. Wata sabuwa, in ji 'yan caca, matar Adam A. Zango wadda aurensu ya mutu kwanan nan, mai suna Maimuna Musa, wadda ake laƙabi da Maimuna Pretty, ta fito ta ƙaryata tsohon mijin nata, wato Adam A. Zango, akan dalilin mutuwar aurensu, inda Maimuna ta ce abinda Adam A. Zango ya faɗa cewa shine dalilin mutuwar aurensu ba gaskiya ya faɗa ba. Wannan al'amari dai na mutuwar auren Adam A. Zango da Maimuna Pretty ya zama irin abin da Bahaushe ke cewa kwan gaba kwan baya, an kuma rasa inda aka dosa gaba ɗaya a maganar. Yau a ce wancan, gobe a ce wancan, an rasa takamaimai wacce ce gaskiya a maganar, wacce ce kuma ƙarya. Domin dole a cikin maganganu guda biyu ko uku, dole a ciki a samu gaskiya, a kuma samu ƙarya. Tun da farko dai Maimuna Pretty ita ta fara fito da wannan magana ta batun mutuwar aurensu da Adam A. Zango. Wato a lokacin da ta yi wata wallafa akan shafinta na WhatsApp, wato WhatsApp story ko kuma WhatsApp status, inda ta rubuta cewa Allah ya ba ta miji na gari. Daga nan mutane suka fara tunani da kuma tambayoyi, ya za ta ce Allah ya ba ta miji na gari alhalin kuma ga ta nan da mijinta Adam A. Zango? Me ya faru? Ko dai aurensu ne ya mutu? Da dai sauran tambayoyi da mutane ke ta neman amsoshinsu a kai tun a lokacin. To ana tsaka da neman amsoshi da kuma neman ƙarin bayani, kwatsam sai ga sautin murya na Maimuna Pretty ya fita, wanda ta tabbatar a wannan sautin murya cewa tuni aurenta da Adam A. Zango ya mutu, kuma tana fata wannan ya zama alkhairi a rayuwarta. Tun daga nan dai mutane suka samu tabbaci, amma kuma duk da hakan ana so a ji ta bakin Adam A. Zangon, wanda a lokacin ya yi tsit, ya yi gum da bakinsa, ya ƙi cewa komai. Kasancewar ya aura sun rabu, ya fito ya faɗa mutane dalili. Ya ƙara aura sun ƙara rabuwa, ya sake fitowa ya faɗa mutane dalilin rabuwar tasu. Ya kuma ƙara auren wata, shi ma auren ya mutu, ya sake fitowa ya faɗa mutane dalili. Ya sake auren wata daban. A haka a haka ya auri mata ɗai-ɗai-ɗai, yana yi suna rabuwa, yana yi suna rabuwa, sun kai mata bakwai, har da ita Maimuna Pretty ɗin. Wataƙila shi yasa da farko Adam A. Zango ya yi gum da bakinsa, ya ƙi cewa komai akan mutuwar aurensa da Maimuna Pretty. Daga bisani kuma ya aka yi ya aka yi, Adam A. Zango sai ya fito ya magana, inda ya wallafa akan shafukansa na sadarwa. Adam A. Zangon ya tabbatarwa da duniya babban dalilin da ya sa aurensa da Maimuna Pretty ya mutu, inda Adam A. Zango ya ce gwajin jini na genotype shine ya sa aurensa da Maimuna ya mutu. Wato an gwada an ga nau'in jininsa AS, ita ma nau'in jininta AS. Wannan ya sa auren nasu ya zama dole ne a raba shi, a cewar Adam A. Zango. Tun a lokacin da Adam A. Zango ya yi wannan magana, mutane da yawa sun fito sun ƙaryata shi, cewa ya za a yi a ce a wannan zamanin an ɗaura aure kuma ba a gabatar da takaddun asibiti na gwajin jini ba. Ai wannan ma ƙarya ce zalla, domin yanzu ko a ƙauye idan za a yi aure sai an gabatar da takaddun gwajin jini kafin a ɗaura auren. A gefe guda kuma shi kanshi wannan gabatar da takaddun gwajin jinin kafin ɗaurin aure doka ce a gwamnatance. To ya za kuma a ce kamar Adam A. Zango ya yi aure ba tare da gabatar da waɗannan takardu na gwajin jini ba? Kafin mu ɗora, ga takaitaccen rahoton DW Hausa akan wannan.
Kalaman Adam Zango na dalilin sakin matarsa Maimuna Musa, da kuma wanda ita matar ta wallafa a shafinta na Facebook, da kuma hira da aka yi da mahaifiyarta kan dalilin mutuwar auren, ya tabbatar da cewa rashin daidaituwar jini shine ya kawo mutuwar wannan aure, wanda hakan ke nufin cewar an ɗaura auren ba tare da an yi biyayya ga dokar da ta tilasta gwajin jini kafin ɗaura aure ba, wacce kuma tsayayyar doka ce da ke aiki a Kano. Tun daga ranar 13 ga watan Mayun shekarar 2024, dokar gwajin jini kafin aure da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanya wa hannu ta fara aiki a Kano. Kenan tun daga wannan rana duk wani aure da aka ɗaura a Kano, ko da ma'auratan bayan Kano ba ne, Masana shari'a sun ce wajibi ne sai sun gabatar da shaidar gwajin jini kafin a ɗaura auren. Bijirewa wannan doka kuwa zai iya jawo wa ango da amaryar da limamin ma da ya ɗaura auren da ma duk wanda ya taimaka wajen ɗaura auren fuskantar fushin kuliya. Dokar ta ce za a iya ɗaure wanda aka samu da laifi tsawon shekara 5 a kurkuku ko tarar ₦500,000, ko ma idan alƙali ya ga dama yana iya haɗa musu duka biyan. To a lissafi an ɗaura auren Adam Zango da wannan amarya tasa da suka rabu a ranar 17 ga watan Agusta, tsakiyar damuna kenan kamar wannan, a shekarar 2025. Kaga kenan an ɗaura auren bayan wannan doka ta daɗe da fara aiki. Wasu dai na cewar to ai Adam Zango ɗan Kaduna ne ba ɗan Kano ba, don haka dokar Kano ba ta shafe shi ba. Amma masana shari'a sun ce abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Don haka tunda a Kano aka ɗaura aure, to shi ma fa tilas wannan doka ta shafe shi. To shin yanzu za a kamo su ne su fuskanci hukunci, ko kuwa za a basar kawai a bar kaza cikin gashinta don kada abin ya yi musu yawa, ga mari ga tsinka jaka?
Bayanai daban-daban suna ta fitowa akan wannan rabuwar aure na Adam A. Zango da Maimuna Pretty. Amma yawancin bayanan da suke fitowa ba sahihan bayanai ba ne, bayanai ne na ƙarya zunzurutu. To amma mu akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla ba ma taɓa kawo labari sai mun tsefe shi, mun tantance shi, mun tace shi, mun tabbatar gaskiya ce zalla babu zuƙi ta malle, sannan mu kawo muku. To don haka dai yanzu Maimuna Pretty, kamar yadda shafin DW Hausa suka wallafa, ta tabbatar da cewa abin da tsohon mijin nata Adam A. Zango ya faɗa cewa gwajin nau'in jini shi ya raba aurensu, ta ce sam wannan ba gaskiya ba ne, inda Maimuna Pretty ta kawo wasu dalilan na daban waɗanda a cewarta su ne dalilin mutuwar auren nasu.
Tsohuwar matar Adam A. Zango, Maimuna Musa Pretty, ta ce zancen gaskiya ba batun gwajin jini ne ya haddasa mutuwar aurensu ba. Maimuna ta ce ita da mahaifiyarta sun goyi bayan abin da Adam Zango ya faɗa game da gwajin jini domin kawai a rufe bakin mutane kan lamarin. Amma a hakikanin gaskiya sun yi gwajin jini tare da neman shawarwarin likitoci tun kafin su yi aure. Jarumar ta ce auren su ya mutu ne sakamakon wasu abubuwa da suka shafi dangi da kuma mutanen da suka yi ta ƙoƙarin ƙulla mata sharri. Maimuna ta ce an yaɗa ƙarya da sharri kala-kala a kanta, ciki har da zargin cewa ta je Saudiya ta yi wa mahaifiyar Adam A. Zango addu'a da fatan Allah ya sa ta mutu, da kuma ƙazafin cewa tana bin maza. A cewarta duk da ta yi ƙoƙarin ganin an sasanta sun ci gaba da zaman aure, amma hakan bai yiwu ba.
Wannan wallafa dai da kuke gani, mun ɗauko ta ne kai tsaye daga shafin DW Hausa, ga kuma abin da suka rubuta a wallafar na abin da Maimuna Pretty ta ce. Matsin lambar dangi da 'yan sharri ne zahirin dalilin mutuwar aurenmu da Adamu. Mun rufe maganar ne da zancen gwajin jini. Fitaccen jarumi a Kannywood, Ali Rabiu Ali Dadi, makusanci ne sosai a gurin matar Adam A. Zangon, ko kuma tsohuwar matar Adam A. Zangon, Maimuna Pretty, sannan makusanci ne sosai a gurin Adam A. Zangon. Don haka Ali Rabiu Ali Dadi ya yi bayani mai mahimmanci kuma a taƙaice akan wannan batu. Ga abin da ya ce, wato a wata 'yar tattaunawarsa da Amasco Radio.
To da dai ban so ne magana akan maganan nan ba, to amma ba yanda zan yi saboda ina da alaka da dukkanin su guda biyu, da shi mijin da ita matar, kuma alaka ta kusa musamman ga ita Maimuna. Idan aka ce an yi rayuwa ta aure, an yi rayu kusan shekara guda, babu ta yadda za a ce babu 'yan matsaloli da suke faruwa here and there, nan da can za ka tarar akwai 'yan uzurruka. Saboda haka Allah ya kaddara aure ya rabu kamar yadda kowa ya sani. To akwai zafi da raɗaɗi na rabuwa saboda aure ne aka yi shi ana soyayya, kuma wata kaddara ta zo ta raba auren. So da akwai dalilai da yawa, kuma mutane sun matsa sai sun ji menene dalili, bayan kuma kowa gidansa shi ya san irin wutar da take ci a cikin gidansa. So da haka sun yi amfani da wasu daga cikin hujjoji suka sanar da al'umma. To kuma sai ya zamanto yan bani na iya suna ta bibiya, su tambayi wannan, su tambayi wancan, a ce wannan, a ce wancan, har ta kai ta kawo. Maimuna yarinya ce karama wadda ita ba wani sirri gare ta ba. Misali, ita yarinya ce kowa tana kallon sa kawai a matsayin masoyi. Duk wanda ya zo mata jaje zai iya tambayar ta, za ta iya gaggaya masa ko ma menene, saboda kawai tana ganin wannan masoyi ne. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan ne har ya sa ita Maimuna ta faɗi wani furucin da har kuma yanzu ya zamto Ya zama abin magana kuma 'yan jarida suna ta bubbugawa.
Kana ganin matsin nan ba ne ya sa kenan ta furta cewa ba batun genotype ne ya kawo ƙarshen auren nasu ba?
Ya gaskiya, tunda idan da shi ma wancan uzurin kuma akwai wasu abubuwan, tunda lallai akwai dalilai, tunda da wannan matsalar a duk da hakan kuma suka yi auren, sun yadda za su iya ta, kuma bayan zama ya yi zama, halin kowa ya bayyana, dole akwai wasu abubuwa da suka faru a tsakankanin su wanda kuma wannan sirrin su ne. Babu yadda za a yi ka zo ka ce wai ma'aurata suna da matsala kuma shari'a ku zo ku riƙa yaɗa cewar wane yawa wance kaza ko wance ta wane kaza. Wannan shi kuskure ne. To saboda haka da waɗannan abubuwan suka fafaru yanzu daga baya idan aka je jaje da sauransu, to waɗannan abubuwan ne wasu suka riƙa ɗan jiyo, wato shine suke son sai sun yi munafunci dole har suka ja ta faɗi wancan magana.
To amma me yasa tun farko suka yi wa masoyansu da kuma mabiya kuma abin da za a yi cewa kamar ƙarya?
Ba za a kira shi da ƙarya ba, saboda ai dalilai da yawa suna sawa aure ya rabu. To ɗaya daga cikin dalilan suka faɗa. To kaga kenan wannan shi ba ƙarya ba ne, tunda duk duniya ta tabbatar da cewa akwai wancan matsala ɗin, amma a da sun jure, sun yi yadda za su iya rayuwa da waccan matsala ɗin. To kuma daga baya kuma yanzu gashi sai aka ji wani abin daban.
To amma Ali Rabi Ali Dadi, kana ganin cewa dama waɗanda suka shura a harkar shirya fina-finan Hausa, musamman mata, za su iya fuskantar tsangwama daga dangin mazajensu, musamman idan aka samu auratayya?
A'a, ba fa robot ba ne su, su ma mutane ne kaman kowa. Ai kowane gida ana samu wannan matsala ta a ce wai ana samun matsala da dangi da duka duk duniya ba inda ba a samu wannan matsala, har a Indiya da muke kallo, ba ma cikin wai jaruman fina-finan Hausa ba. Kuma duk yanda ka kai daga kokarinka, a gidan malami ana sakin aure, a gidan basarake ana sakin aure, a gidan mutanen kirki, a gidan mashayi ana sakin aure. Kowa yana iya sakin aure, kuma kowa yana iya jura ya haƙuri ya zauna a gidansa.
To yanzu ka menene matsayinka musamman akan wannan sabon rahoto da ke yawo?
Ni dai na yi magana da Maimuna kan cewar kar ta sake yin magana, kuma insha Allah na san tana jin magana ta, ba za ta sake magana akan hakan ba, saboda ta faɗi magana a wani guri kuma gashi mutane sun zo suna ta yayyada ta. Shi ma kuma Adamu zan masa magana insha Allah, shi ma in Allah da na san ba zai sake cewa komai akan haka ba, ba zai sake martani ba bi iznillah.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Adam Ashaka ya yi matuƙar fusata, ya yi tsananin fusata akan wannan babban malamin cocin, wato Pastor Emmanuel, wanda ya fito ya sabon cin mutunci da isgilanci da kuma kalaman reni da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka kuma a ƙoƙarinsa na yi wa babban malamin Izala Sheikh Sani Yahaya Jingir martani, saboda Jingir ɗin ya dage wajen tallata takarar Tinubu, wato takarar Muslim Muslim, sannan kuma Jingir ɗin yana suka ga Kiristoci amma a ɓangaren siyasa. Akan haka ne Pastor Emmanuel maimakon ya mai da martaninsa ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, amma sai ya tsallaka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama tun ba yanzu ba ya saba fitowa tun a baya ya yi irin waɗannan kalamai na ɓatanci da wulaƙanci a kan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Tabbas Adam Ashaka ba ma shi kaɗai ba, duk wani musulmi ya ƙufula ya fusata akan kalaman da Pastor Emmanuel ya faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka kuma saboda ya mayar wa Sheikh Sani Yahaya Jingir martani. Don haka ga saƙon da Adam Ashaka ya aika wa Pastor Emmanuel akan wannan batu.
Wannan imam ɗin nan ya zare, ku riƙe shi. Akwai wanda za a kira shi arne fiye da Annabi Muhammadu? Da kake ce Krista arnawa arne, akwai wanda za a kira shi arne fiye da Annabi Muhammadu? Mutum da hadis ya faɗa, mutum da ya je na kissing dutse, ga matansa kusan 10, bai gama kissing nasu ba sai ya je na kissing dutse, yana bauta ma dutse. Akwai arnanci da ya fi wancan, ka bauta ma dutse, ka je kana kissing dutse? Wai sai ka baka kira Annabi Muhammadu arne ba, wai sai ka zo kana kiran Krista arne, arnawa.
Pastor Emmanuel, dan Allah ka bar mu zauna lafiya. Ka bar mu mu zauna lafiya, Pastor Emmanuel, please and please. Let us live in peace, Pastor Emmanuel. Ka bar mu mu zauna lafiya a cikin ƙasar nan, please and please. Which kind of stupidity is this? Sheikh Sani Yahaya Jingir, let assume a ce ya kira ku da arna kamar yadda kai ka faɗa. Ni a fahimta na, amma yanzu mu ɗau fahimtan ka ya kira ku da arna. Me ya kawo maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abun? Me ya kawo maganan Annabi Muhammad? Yanzu ga nan Pastor El Buba na Jos. Look at the word he used against Sheikh Sani Yahaya Jingir. He called him bastard.
Ya zage shi. Ka ji wani musulmi ya fito ya ce dan me yasa ya zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir? Idan Sheikh Sani Yahaya Jingir ya muka laifi, me yasa ba za ka zage shi ba? Shi Sheikh Sani Yahaya Jingir abun bautan ka ya zaga? Ya zagi wani wanda ka yi imani da shi? Me yasa ba za ka zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir ba? Kaga wannan shine babban matsalan ka. Kwanaki haka Aminu Jetar ya yi magana akan wata mata, ka zo ka zagi Annabi Muhammad, da musulmai suka yi ta akan ga Kiristoci yan uwanka suka da cewa musulmai ba su da haƙuri, addinin Musulunci addini ne ba na zaman lafiya ba, ba na kaza ba, ba na kaza ba, komai kisa, komai kisa, komai kisa da sauransu. Ba su duba asalin menene ya kawo matsalan ba. Sannan yanzu the same thing, yanzu shi ya yana maganar siyasan shi, me ya kawo magana Annabi Muhammad? Kuma yanzu da a ce wayansu musulmai za su faɗi wani magana ko a ce za a maka wani abu, the same thing, su Kiristoci ba za su duba abin kai ka fara ba, ya su ce wai musulmai ba su da haƙuri. Sai da haka wannan sako ne, please and please, ga shugabannin Kiristoci, dan Allah wannan Emmanuel din, please and please, ku tsayar da shi. Annabi Muhammad ba abokin wasan ka bane. Please ka daina ambata Annabi Muhammad sallallahu alaihi. We have been saying it. We don't force anyone to believe in Prophet Muhammad as true prophet of God, but you have no any right to abuse him. That is our stand. Ba mu ce dole ka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Even I, Adam Ashaka, as a student of comparative, za ga idan ma muna wa'azi da Qur'ani da Bible, just muna ƙoƙari ne kawai mu yi convincing din mutane su yadda that Bible has prophesied about the coming of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, but we don't force anyone to believe in him by force. Saboda haka please and please, Ima, please and please, yanzu da yin wancan abun wata nawa, ka bar mu zauna lafiya. Dan Allah ku bar mu zauna lafiya. Me Annabi Muhammad ya ba? Ba mu ce dole kai a yanzu me kawo magana Annabi Muhammad cikin wannan magana? Da na ga wannan bidiyon, I was shocked, I was interjected. Ban taba zamanin kai what you have passed through wancan lokacin, kai Ima ba wani abu ba, za ka sake fitowa ka faɗi wani magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma wannan yana nuna irin ƙiyayya da kake da manzon Allah. Kana ƙin shi, ba ka son shi, ka gane? So tun da ba ka son shi, ka je a ba ka son shi. Ba mu ce dole kai dai, amma me ya kawo maka? Ka ce hadisi ya ce kaza, ka karanto hadisi ko ka faɗi haka. Wancan karo ma ka ce hadisi ya faɗa, kuma ƙarya kake. Waye mu ka fi sanin hadisi? What do you know? Mu ka fi sanin hadisi? Ƙarya kake, ba hadisin da ya faɗi haka. Wancan karo ma ka yi ƙarya, ka ce hadisi ya faɗi. Yanzu mu muna karatun ko ba duk maganar da za mu faɗa a Bible za mu kawo aya inda aya ta ce kaza. Amma ku za ku faɗi magana, ba za ka kawo inda abun yake ba, ko kuma maybe kai ne baka fahimci abun ba ka zo ka faɗa. Saboda haka wannan sako ne zuwa ga Kiristoci, dan Allah ku yi wa wannan Imam magana. Ina P Cross, sarkin ka kafa bidiyon mutane ka ce an yi kaza, an yi kaza, me yasa baka yi magana akan Ima ba? Ina PS Man? PS Man, kai PS Man, ina respecting ɗinka, kana da adalci. Ya kamata you have to address, ya kamata ka yi magana akan wannan Imam. Please Ima, ku bar mu zauna lafiya. Dan Allah ku bar mu zauna lafiya. Mu ba zaman lafiya fa muke so a ƙasar nan. Please, dan Allah, let us live in peace, both Muslim and Christians. Annabi Muhammad ya zama da Kiristocin Bani Najran, ya zauna da Kiristoci, ya zauna da Yahudawa, ya zauna lafiya da. Saboda haka mu za mu zauna da lafiya da Kiristoci, ba ma son rikici. Shi yasa ko da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya faɗi wannan magana, za ga almost 85 if not 95% of northern people, they are against his way, they are against what he said. I was included. Har bidiyo na yi da safe na nuna ba ma tare da shi. We even address him as a politician. We say ba ma tare da shi akan maganar da ya faɗa a Kiristo. Me kuma kake so? Musulmai sun yi condemning din abin da ya faɗa against Christianity. What do you want? Amma yanzu now kana zo kai abu, wani abu wanda za ka yi provoking ni entire Muslim. Kowane musulmi yanzu in ya gabi za ka yi provoking ne shi. So please and please, please and please, please and please, Ima, ka bar mu zauna lafiya. Shugabannin Kiristoci, kuna claiming ku masu son zaman lafiya ne. Dan Allah wannan Iman ku ɗauki mataki a kai. Dan Allah ka yi addinin ka, mu ba mu ce dole, amma ka daina zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ka daina zagi, ba ma so, ka bari please. Qur'ani ya gaya mana, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Ku musulmai kar ku zagi abun bautan wayansu. Ba ma zagi abun bautan wayansu, ba ma zagi, ba ruwanmu da abun bautan ku. Kai wa'azi muke, in ka ji mun faɗi magana yana cikin littafin ku. Ima, ka bar mu zauna lafiya, please and please, ka bar mu zauna lafiya. Mu yanzu muna so mu zauna lafiya a ƙasar mu, da musulmai da Kirista mu zauna lafiya, kowa ya addini shi. Wa'azi ne, kai wa'azi bil hikma wal mau'izatil hasana, amma dai ka bar mu zauna lafiya, please and please.
Ka bar mu zauna lafiya, Ima.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.